Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora.
Na goda Allah da kaban farin ciki na.
Dariya ta yi har gajeren haƙoranta suka bayyana kafin ta ce, "Ai kada ka yi kokwanton biya muraɗi, yanzu ni ce ke da Umma." Yunƙurawa ta yi za ta miƙe, da sauri ya taso ya kama ta, suka tako tare zuwa gaban abincin. Bayan ta zauna ya jingina mata filo daga bayanta tana ɗan sake bajewa. Da hannu take gwada masa waɗanda take so, yana zuba mata. Lokacin da ya gama, wani cokalin daban ya ɗauka zai bata a baki. Fahimta hakan da ta yi yasa ta karɓe plate ɗin daga hannunsa da sauri. Ba za ta iya jurar yunwar da take ji ba, bare har ta iya jira a ciyar da ita. Bayan ta yi bismillah, cikin natsuwa ta sanya hannunta ta fara ci. Daɗin abincin na ratsa ta, yana dasa mata ƙaunar uwar mijinta da ta fahimci tun da abin nan ya faru ya wuce baki ɗaya. Ta sauya mata duk wata rashin kulawa da rashin ƙaunar da take gwada mata, sun juye sun rikide sun koma tsantsar kulawa da nuna ƙauna a fili. Tun faruwar lamarin da rashin lafiyar da ta yi har ta samu sauƙi cikin sati guda, kuma ta tare a sabon sashen ta da ta zo ta tarar da shi a shirye tsaf, cike da kayan alatu irin na saraki da biya muraɗi. Ya tabbatar mata da cewa mai martaba ne ya mata komai, har sai da ya yi hawaye cikin ran har sai da ta yi hawaye cikin ranta kuwa ta dinga miƙa godiyarta ga Allah da idan ba shi ba babu mai ɗora musu miskiniya irin ta a matsayin da take a yau. Babu shakka Allah shine abin godiya. Bayan Hajja da take taya ta zama, an haɗa ta da bayu mata biyar masu hidima kaɗai a sashenta, duk da cewa ba girki suke mata ba, sai fa ayyukan shara da goge-goge, wanke-wanke da sauran ƙananan ayyuka. Abincinta daga sashen Hajiya Umma yake tahowa. Ita ta hana ta cin kowane abinci sai fa na sashenta har zuwa lokacin da za ta haihu. Sannan ta sauwaƙe mata zuwa gaida ta kullum. Ta ce ta dinga sanya kwana ɗaya a tsakani saboda ta yi nauyi, kuma da ƙyar da 'yar tazara a tsakaninsu. Hajja ita ke zuwa kai gaisuwa kullum. Tana tunanin zuci bata san ta cinye abincin ba, sai da ta laluba ta ji ba komai sai 'yan yatsun shinkafa, sai 'yan tsirarin shinkafa. Ta dago kanta a hankali ta dubi fuskar Yusufa wanda ya rabka tagumi da hannu biyu yana mata kallo mai ruwa biyu. Zallar ƙaunarta da kuma tausayin halin da take ciki. A kunyace ta ɗan yi murmushi kafin ta yi magana. Ya riga ta da cewa, "Kin ƙoshi?" Bai jira amsar ta ba, ya kai hannunsa ya goge mata gefen bakinta da miya ta ɗan sauka. "Man baby, kin ƙoshi?" ya sake tambayar ta. "Na ƙoshi, baban mama," ta furta tana ƙoƙarin tashi. Shi ya taimaka mata ta wanke hannunta. Tare suka zauna yana maƙale da ita. Ko yaya ta motsa yana mata sannu tare da gwada mata so. Kiran sallar da aka yi shi ya sa shi sallama da ita. Bayan ya fita, kai tsaye sai da ya shiga sashen Siyama da tun asuba rabon shi da ita saboda girkin Falmata ne. A zaune ya same ta an yi mata zanen ƙunshi a fararen kafafunta, tana jiran ya bushe ta wanki. Daga inda yake yana iya hangen jelar ƙananan kitson da aka yi mata da suka kwanta har a kafaɗinta. Yar doguwar fuskarta ta sake fitowa, sai ƙyallin gyaran jikinta da ta samu take yi. Ba tare da ya zauna ba yake amsa gaisuwar da Siyama ke yi masa. Bayan sun gama gaisuwar ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Wannan kwalliyar duk ta tafiyar ce ko kuwa tawa ce?" Dan ware idanunta ta, sai kuma ta yi dariya cike da jin daɗi da ɗoki ta ce, "Kwalliya taka ce, baban Yumna, kamar yadda tafiyar ma take taka domin kai." Ɗaga mata gira yana juyawa akan kafafunsa ya ce, "Idan haka ne a yi shiri da kyau a kuma gama bisa kan lokaci, domin kamar yadda na faɗi gobe kafin hantsi ya ɗaga za mu tai da yarda Allah." "To insha Allah ba zan makara ba," ta furta hakan tana bin bayansa da kallon. Wani irin farin ciki na ratsa ta, sanin da ta yi gobe iwar haka daga ita sai shi a wani yanki. Daren ranar kusan raba shi suka yi, Yusufa yana aikin rarrashin Falmata da shi ma kawai daurewa yake yi, amma A cikin ransa yake jin rabuwar da za su yi. Dan dai babu yadda zai yi ne a cikin halin da take ciki. Ba zai yiwu ya ɗauke ta su tafi bariki ba can wata jihar da babu kowa nasu. Ko shi da kansa ba zai so hakan ba, bare ma kuma Hajiya Umma da Mai Martaba sun riga sun gama magana akan ya bar ta a nan gida har ta haihu, abin da ta haifa ya kwari kafin ta fara bin sa jihar da yake aiki. Washe gari duk yanda Falmata ta so ta ɓoye Siyama damuwarta lokacin da ta shiga sashenta domin yi mata sallama, kasawa ta yi. Idanunta suka tara ruwan hawayen murnar, muryarta ta ɗanyi rawa ta ce, "Maman Yumna, zan yi kewar ku ke da Yumna sosai, don Allah ki dinga kira na a waya ko kuma video call." Riƙe hannunta Siyama ta cikin ranta tana yabawa ƙwarai da juriyar da ta gwada na ɓoye mata ainihin dalilin damuwarta. Cike da rarrashi ta ce mata, "Mu ma za mu yi kewarki, amma kar ki damu, kullum za mu dinga yin waya. Don Allah kar ki sa damuwa a ranki. Kin san ba a so ki zauna cikin damuwa a halin da kike ciki ko?" A hankali ta gyaɗa kai tana jin yadda zuciyarta ke matsewa kamar za ta fashe. Murmushi Siyama ta yi mata tana ɗan jan hannunta ta ce, "To tashi ki zo ki mana rakiya ko yanzu za mu tafi." Ɗan jimtai tana jin wani yanayi marar daɗi na ratsa ta. Ta yi zaton Yusufa zai sake shigowa su yi wata sallamar bayan da sallamomin da suka dinga yi tun daga jiya har wayewar garin yau da safe kafin ya shirya fita daga sashen nata inda ya kwana. "Maman Yumna, bari na ɗauko mayafina," ta ce tana zama hannunta daga nata ta nufi ɗaya daga cikin ɗakunanta. Bayan shigarta ɗakin bata jima ba ta fito hannunta riƙe da wata paper bag. Bayan ta ƙaraso sai ta miƙa wa Siyama. Muryarta da rauni ta ce, "Maman Yumna, ga tsaraba ta nan, ki yi amfani da kayan ciki." Murmushi Siyama ta yi kafin ta sanya hannu ta karɓa, ta ɗan leƙa cikin jakar ta ce, "Kyautar mecece kika bani, 'yar ƙanwata?" An na kuwa gode miki ƙaunata. Allah shi bar ƙauna a tsakaninmu. Amin, Falmata ta amsa tana murmushin yaƙi. A bakin mota suka tarar da Biya Muradi Yusuf yana riƙe da hannun Yumna, ya yi shirinsa tsaf cikin kakinsa na soji da yake matuƙar amsar jikinsa. Tunda Falmata ta samu lafiyar idanunta yaushe rana ta farko da ta gan shi sanye da kakin soji, sai ta shagala wajen kallon sa yadda ya yi mata kyau. Ji take yi kamar ta ruga da gudu ta rungume shi, a ƙarshe kuma ta hana shi tafiya ya zauna a gabanta ta yi ta kallon sa haka tana miƙa godiyarta ga Ubangiji. Yusufa namiji ne da kowace mace za ta so ta mallaki irinsa a fagen kyan siffa da cikar zati irin na cikakken ɗa namiji ya yi zarra. Shi ɗin ma ita ya zuba wa ido a tun fitowarsu yana nazarin damuwar da take danƙare a fuskarta, wanda a take ya ji tana kassara masa gabbai da a zahiri ma. Don haka ne ya ƙi shiga sashen nata ya yi mata bankwana, saboda yana tsoron abin da ka iya biyo bayan hakan, wataƙila ma ya fasa tafiyar. Gyaran murya da Siyama ta yi sa Falmata ta yi saurin ɗauke ganinta daga kansa, tana yin ɗan baya kaɗan ta riƙo hannun Yumna wacce ta baro babanta ta dawo wajen mamarta. "Yumna, zan yi kewarki sosai," ta furta hakan tana shafa kanta. Mayar da ganinta ta yi sashen da Siyama take tsaye. "To Maman Yumna, Allah ya kiyaye muku hanya. Don Allah idan kun isa ku sanar mini, ni ma zan yi kewarki ƙaunata." "Amin, na gode sosai, don Allah ki kula mana da kanki da bebinmu." Gyaɗa kai Fatima ta yi tana mayar da ƙwallon da take ji tana cika mata ido, ta ƙi yarda ta sake kallon sashen da Biya Muraɗi yake tsaye, duk da cewa tana jin idanunsa na yawo a kanta. Ya buɗe ƙofar motar Siyama da Yumna suka shiga. Ganin haka ya sa a hankali ta juya tana ɗaga takunta don barin wajen. "Fatima," ya kira sunanta, cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Ɗan taku ya yi matso kusa da ƙofar motar cikin amansa mai ƙarfi ya ce, "To, masha Allah, wani ɗan dogon yare ne." Har cikin ranta ta ji kalmominsa, a hankali ta rintse idanunta, hawayen da suka cika gurbin idon suka gangaro kan kuncinta. Murya tana rawa ta furta, "Allah ya kiyaye mu, wai Allah ya kiyaye min hanya, Allah ya kiyaye muku hanya, ya kai ku lafiya, amin." Da sauri kamar ba ita ce ke ɗauke da wannan turtsetsen cikin ba ta ƙarasa barin wajen, idanunta a rufe da ruwan hawaye. Yusufa da yake tsaye ji yake yi kamar ya bi ta, ya riƙe ta ya hana ta tafiya, amma ya san idan ya hakan zai ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba. Lokacin da ta ɓace wa ganinsa don kansa ya shiga mota, direba ya ja suka ɗau hanyar barin gidan.
Suka kama hanya ɗoɗar zuwa birnin Tahuwa inda yake aiki. Lokacin da Falmata ta koma sashen ta, abu na farko da ta fara yi bayan ta ci kuka har ta ba uku lada, ta ji idanunta sun fara raurawa suna mata alamun ciwo. Lallaɓawa ta ta ɗau wayarta wacce take ji tana ta ɗaukar kiɗa da ko bata duba ba ta san Biya Muraɗi ne ke kira. A hankali ta shafa wayar ta kashe tana zumburo baki kamar yana ganin ta, ta ce, "Na fasa yin video call ɗin da kai." Duk da cewa tafiya bata yi wa Siyama armashin da ta so ba, amma hakan bai guntsile mata jin daɗin da ɗokinta ba. Sai hira take yi masa, wani ya amsa wani kuwa ya yi shiru yana shafe-shafen waya. Da sarai ta lura da wacce yake faman kira Fatima ce. Ko da suka isa jihar Tahuwa da gefen azahar a share a tsaftace suka tarar da gidan, don haka aikin da ta yi ba mai yawa ba ne ba, illa kayayyakinsu da ta yi musu ma'aji a mahallin da ya dace, ta sake yin wasu 'yan gyararrakin da ba a rasa ba. Kafin da gama, wani soja da yake hidima da gidan ya zo da cefane, don haka kai tsaye ta shiga kicin. Duk da cewa ba sabon ta ba ne yin girki, amma bata gagara iyawa ba daidai gwargwado. Ta zage damtse don faranta wa mijinta, ta yi girki mai kyau da daɗi. Yumna na taya ta da barna. Yusufa kuwa tunda suka zo da aka sauke su, shi wucewa direba ya yi da shi can babban ofishinsu inda za su yi wata ganawa shi da abokan aikin nasa. Ba shi ya samu damar komawa gidan ba sai bayan isha'i. Lokacin da ya shiga gidan tsit, babu motsin komai sai na na'urori. Bai tarar da Siyama a falon ba, sai fa wani daddaɗan ƙamshi da ya shaƙa wanda take ya tado masa da tunanin Fatimarsa, domin kuwa ƙamshin irin nata ne. A duk inda ta yi bigiri nan yake jin irin ƙamshin kewarta mai yawa ya ji yana bin jikinsa. Tunda suka taho yake son ya ji lafiyarta, amma ta ki ɗaukar waya. A ƙarshe ma ta kashe ta baki ɗaya, kuma tunda ta kashe bata kunna ta ba. Zama yayi akan kujerar falon yana sunce igiyoyin takalminsa. Bai ji tahowarta ba sai ya saukar kyawawan hannunta da ya sha adon ƙunshi ya gani a ajiye akan hannunsa. Ta karɓe kuncin takalmin da ya fara saukar sakar mata yana bin jikinta da kallo da ta sha ado da wata bugaggiyar shadda ɗinkin bubu. Ta yi ɗaurin ɗankwali mai ban sha'awa. Jelunan kitsonta da ta haɗa ta tufke ta haɗe cikin ƙaton ribbon ya taimaka wajen ɗago da ɗaurin daga ƙasa, sai ya zauna ɗas a kanta kamar hula. Siyama ma'abuciyar kwalliya ce, daga can ƙasar ransa ya ayyana haka. Yana kallon ta har ya gama ta ɗago fuskarta da bata cika fente-fente ba tana masa murmushi ta ce. Kalmomi ne dai na soyayya su ne aka faffesa mai tare da yi mashi sannu. Fuskarsa a sake da takaitaccen murmushi ya ce, "Ke za a wa sannu, Maman Yumna, da hidimar gida da kaɗaici." Ɗakin taron muka shige sai yanzu muka kai ga fitowa. Bata amsa ba, ta miƙe ɗan murmushinta a fuskarta ta wuce ɗaki, daga can ta haɗa masa ruwan wanka. Ya shiga ya yi, bayan ya gama ya sako ƙananan kaya da ba su cika nauyi ba a jikinsa ya fito. Daga nan abinci ta kawo suka ci tare. Bayan sun gama ta tattara wajen ta dawo ta zauna daga gefensa suna kallon TV tare, duk da dai ita ba wani jin daɗin kallon take ba saboda tashar labarai ne shi yake ganin kayansa. Lokacin da ta ga ya ɗau wayarsa sai da zuciyarta ta doka tana satar kallonsa. Ta ga ya fara kira bugu ɗaya, biyu. Daga nan ta ji kwamfutar na sanar da shi wayar a kashe take. Cajin wayarsa ya duba ya ga saura kaɗan ta mutu, don haka kawai sai ya kashe wayar ya sa a caji. Yana jin duk babu daɗi, me yasa Fatima za ta yi masa wannan horon? Biya Muraɗi ta kira sunan shi, da ido ya amsa mata yana kallon ta. Murmushin yaƙe ta bi ta yi kafin ta ce, "Tunda muka zo na yi ta neman wayar ƙanwata, a kashe wayar." Kafin ta ƙarasa Yusufa ya amsa mata, fuskarsa na bayyana damuwa, "Ni ma ita nake ta kira amma ta kashe wayar. Ko me yasa ta yi hakan? Wataƙila ba ta so ta tsare ma aiki ne." Siyama ta amsa masa tana ɗan nazarinsa, ta ɗora da cewa, "Amma ko za ka gwada kiran Hajja ne saboda a san halin da ta yi ni a ciki?" Haka ya kamata, amma ita telefon na babu wuta cikinta. Amma ita telefon ɗina babu wuta a ciki. Bari na kira ta da telefon nawa sai ta sada mu da ita. Bugu ɗaya Hajja ta ɗau wayarta tana ɗan gigin bacci ta ce, "Hello, waye a nan?"
Daga can Siyama ta amsa mata tana jin muryarta ta wartsake. Suka gaisa faran-faran, ta ɗora da faɗa mata dalilin kiran nan take. Take Hajja ta yunƙura ta fita daga ɗakinta ta nufi ɗakin Falmata. Falmata cewa take yi, kada ma ki katse kiran, ai yanzu zan kai mata idon ta biyu dan ban jima ba ma da barin ɗakin nata bayan mun gama hira. Hello Maman Yumna, da fatan kun isa lafiya. Daga can Falmata da ta karɓi wayar ta furta. Shiru ta ji an hello ta sake cewa. Daga can ɓangaren da tunda ta ɗaga wayar Siyama ta miƙa ma Yusufa. Fatima, sautinsa ya ɗauki dodon kunnenta da ya sa ta rintse idonta tana jin yadda gangar jikinta ke sauyawa daga jin amansa. Fatima, me yasa kika kashe mini wayan nan? Shiru ta sake yi tana jin sa ya ci gaba da cewa, kin sa na shiga damuwa, kar ki sake min haka, kin ji ko? Fatima, maman baby, kina ji na? Sautin kukanta ya bashi tabbacin tana jin sa. Rintsa ido yayi yana jin ciwon kukan nata. Ya fahimci Fatima tana da zafin kishi sosai da sosai, da shi a ganinsa ba komai ya kawo hakan ba illa tsananin so da take masa. A jiya zuciya yayi daga ƙasar ransa ya fara harhaɗo kalaman da zai rarrashi zuciyarta take da cike da ƙaunarsa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan saurara a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.